A nan Amurka an rufe wuraren cin abinci da kuma wuraren shaƙatawa da dama a wani yunkuri na daƙile yaduwar cutar COVID-19. A birnin Minneapolis, jihar Minnesota, 'yan asalin ƙasar Somalia da ke sai da kaya a babbar kasuwar Karmel sun ce cutar COVID-19 ta gurgutar da harkokin kasuwancinsu bayan da gwamnan jihar Tim Walz ya yi kira da a rufe kasuwanni. Ga yadda lamarin ya kasance.
Coronavirus wuxuu noo geystay.
Barkewar cutar annobar coronavirus ta shafi tattalin arziki kuma mun sallami ma'aikata yayin da ba za mu iya biyan su albashi ba. An rufe wurin da ake cin abinci saboda ƙwayar cutar kuma mutane kaɗan ne suke zuwa ciki su sayi abinci. Muna buɗewa na sa'o'i kaɗan a rana. Ba za mu iya rufe shagon namu ba saboda muna da kuɗin haya da za mu biya, kuma babu wanda zai biya mana haya.
Waana baxeenaa.
Ya ce babban matsalar da muke da ita kan COVID-19 ita ce tikitin da muka siyar kafin gaba ɗaya mu soke su a faɗin duniya da hakan ya shafe mu. Ya taɓa kasuwancin kamfanonin tafiye-tafiye a duniya. Kariya na wannan yana da muhimmanci sosai. Muna buɗewa saboda muna samun kira daga waɗanda suka shirya yin tafiye-tafiye a wannan lokaci. Kana muna taimaka musu ko dai su canja tikitin nasu ko kuma mu mayar musu da kuɗinsu.
Annobar cutar coronavirus ta shafa da kuma saka kasuwancinmu yana tafiya a hankali. Muna zanen lalle ne da kuma shirya mata waɗanda suke zuwa bukukuwan aure da kuma wasu tarukan. Coronavirus ta zo da aka ƙaƙaba cewa ba a yarda sama da mutane 10 su zo a lokaci ɗaya ba har wani tsawon lokaci da aka gaya wa mutane su zauna a gida. Don haka abin ya taɓa mu da kuma shafar kasuwancinmu.
An rufe wannan babbar kasuwar bayan hirarrakin da aka yi sakamakon cutar coronavirus.